Barka da zuwa, kasance da Ambato TV da na subscribe, kana ka taɓa ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da kai. Mun gode.
Hadiman ka mai kyan hannaye, na yi shiri cikin shirin barhama baye, wanda ya sha giya ta ƙauna zai maye. Maka shufa kashi fatin ƙahuna, Ummul Hasan al-Husain muradina, umma abi hake kadai ni fa na haka, ni fa san ki abba dole na jazuga. Assalamun alaika ya maulaya, shehu da shehu shehu ne suturata. Assalamun alaika na daɗa durƙusawa Annabi Muhammadu. Kaji kagagge ya makagi gun kagagge, ma'ana dai makurar salatu kamar shinge, tunda na san can sutura a sata agoge, rabana ka daɗo su a tara gunsa a jibge. Assalamu alaiki ga nauji yau ta nabina, hajiya hajaju da ke nake lamurana, bani lamuni ki da kanki ya umina, ke kaɗai ni fa nake tuni a ya maulatina. Assalamu alaika mai tana fata dalla manzon Allah, ina masoya manzon Allah, a tafa manzon Allah. Na gaban hankali kai ne a gaban hankali, hankalin hankali tub kai kake ya adali, ya asalin hankali kai ka wuce mai hankali, a kira ka kai ne kawai hujjar hankali, banda kai wai wa rabu ke kira da habibi, banda shi wai wa rabu ya faɗi samu rabbi, banda kai wa Allah ya baiwa komai hasbi, banda kai wai wa za a ce mu bi shi akan bi, annabawa malakai halittun su ka janye, ka kira dutse har da tsirka a kiyaye, kai ka so abba na faɗi ma ya ringa ta maye, dan tufar aljannar gurin ta yau na shanye, na faɗa na ƙara cikar ainihin zati ne, na kuma furci ƙwarai rushi ne, kai bara ma ka ji rabbahu ake masa zane, tarukan hujjoji ka zo mu ringa mu zaune, banda shi wa Allah yake kira da habibi, banda shi wai wane ne ya je ya gan shi gashi gashi, tambaya nake, wai banda shi wane ne ya je ya gan shi gashi gashi? Shi yake aiko man Jibril, ka gane shi? Shauki mala'ika Jibrilu shi yake aiko man Jibril ya dawo gunshi, shi ya ce minka ilaika ga su'al waye shi, afuwan shi ya faɗa ya ce fa ba a sanin shi kullum shay'in.
Kasance da Ambato TV da na subscribe, kana ka taɓa ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da kai. Mun gode.